وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda ni ambata ɗazu, na yi dogon jawabi lokacin da jalsa ta maza suka kammala. Saboda haka yanzu zan ɗan takaita domin kowa ya je ya huta. Abu na farko, dole mu yi godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka wanda ya nuna mana farawar wannan gasa ta karatun Alƙur'ani mai girma na 26 tun yin wannan jiha ta Zamfara. Tun lokacin da aka sa wannan rana ta farawa, kuma Allah ya nuna mana zuwanta, kuma aka soma, kuma yau Allah ya nuna mana ƙarshen wannan gasa gaba ɗaya, ɓangaren biyu, maza da ɓangaren mata. Muna godiya ga Allah akan haka. Godiya ta biyu ga alƙalai, musamman alƙalan ɓangaren biyu gaba ɗaya, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Kamar yadda na faɗa ɗazu, alƙalanci ba ƙaramin aiki ba ne. Wato alƙali idan ya hau kujerar alƙalanci na musabaka, haka yake kamar direba mai tuƙin mota. Shi direba mai tuƙin mota ba wai kawai yana da idanunsa da kunnuwansa, jikinsa da ƙafafunsa da hannuwansa duk aiki suka. To haka su ma alƙalai komi nasu aiki yake. So muna gode masu kuma muna kyautata masu zato gaba ɗaya. Babu wani abin da za su yi na son ransu, sai dai face abin da ya zo na kuskure ko rashin sani, amma dai ba da gangan ba a ƙiyan adalci. Wannan mun tabbatar muna kyautata musu zato akan haka. Domin da ba su adalci, da mafi yawan su da ba su kawo yanzu ana yi da su. Duk wanda ya ji tsoron Allah, kowane al'amari, Allah shi an mai nuna ma zukatan jama'a shi al'amarin sai ya ci gaba. Godiya ta uku, 'yan sakatariya tun daga mai kiran sunaye da mai rubutun abin nan a result wanda ke tara da duk waɗanda a bisa teburin can, muna godiya gare su. Su ma ba ƙaramin aiki suke yi. To haka kuma masu kafafen watsa labarai tun daga gidajen rediyo, talabishin, ɗan social media suna nan. Duk sanda aka soma, in ma lalura ta sa wani fita, to za a ga wani ya zauna. Amma dai a ce kujerar nan babu kowa bai yiwuwa tun sanda aka soma. To musamman babban yabawa da nake yi ga masu amfani da projector wannan, irin su Malam Aliyu Ma'as. Allah ya sani ina yaba masu ƙwarar gaske yadda suke yin wannan aiki. Kun ga wannan aiki da suke yi suna rage ma alƙalai ba aiki ba, domin su kansu 'yan kallo duk lokacin da ƙilan wani lokacin alƙali abin nan mai danja ya tada danja, 'yan kallo za su ga dalilin da ya sa an kai danja ga mai karatu. Kun ga kenan sun taimaka ma alƙalai. Kuma wannan aikin da yake yi kusan in ba mahaddacin Alƙur'ani yana da wuya wanda mahaddaci bai zama yana yi. So shi yasa bara lokacin da za a yi ta ƙasa a Bauchi, na yi magana da Santa Usman Ɗan Fodio University cewa su ɗauke shi. Na yi na yi da su, su ɗauke shi su jarraba ya ko da shekara guda su gani. Amma sun ce to sun riga sun yi magana wanda ke yi wasu, amma dai ni ƙyale su. Alhamdulillah, bana Zamfara za Na san su ke kwakwale, amma na gaya musu tun da Zamfara za a yi, mu ba za mu so wani ba, shi zai yi. Insha Allah. To saboda haka duka da jami'an tsaron waɗanda tun wanda aka soma, 'yan sanda, civil defense, 'yan Hizba da abin nan, 'yan agaji na Jama'atu Nasril Islam da sauransu, duka jami'an tsaro sun ba mu goyon baya, suna kula duka gaba ɗaya. Allah ya saka musu alkhairi. To babban waɗanda ma suka taimaka ga tsarin shawar wannan gasa su ne 'yan kallo. Musamman gashi nan duk mata ne, ga sun cika farko, sai can ƙarshe da maza. To idan ana yin abu, idan babu 'yan kallo, shi mai yi ba zai ji wato ƙarfin abin da yake yi. Da su alƙalan da su masu karatu, idan ana yi babu masu kallo yadda ake yi, to ba za a ƙarfafe su. Alhamdulillah, Malam Salihu ɗazu ya yi bayani. Wato musabaka ta jiha idan ana yin ta Zamfara, to kusan ma ko ta ƙasa a wata jiha idan aka yi, ba a ganin hall yana cika kamar yadda musabakar Zamfara take cika ta jiha idan ana yi. So wannan muna godiya gare ku domin kuna ƙarfafa mana gwiwa. To balle ma makarantar da alƙalai da masu shirya wannan. Allah ya saka muku da alkhairi. So gaba ɗaya magana ta ƙarshe da zan yi, na faɗa a cewa an san cewa za a yi musabaka ta ƙasa a wannan jiha tamu 16 ga watan 12 wannan mai zuwa in Allah ya so. Saboda haka wannan gasa da aka rufe yanzu, za a yi bikin rufe ta ranar Asabar banda gobe ke da ƙarfe 10. Saboda haka duk wanda a wannan wuri ana gayyatarsa ya halarto wajen rufe wannan gasa domin ya ji waɗanda Allah ya ba sa a samun kyauta, domin ba a ce waɗanda Allah ya ba, duk wanda ya hauna ya yi nasara. Sawa'an ya sami kyauta ko ya samu, ya yi nasara. Hawa wannan wuri ba ƙaramin aiki ba ne, ba ƙaramin aiki ba ne. To saboda haka idan aka rufe, aka yi bikin rufe ranar Asabar, 'yan takara su saurara su, duk waɗanda suka yi nasarar zamowa na ɗaya da na biyu za su dawo ranar Talata in muna da rayuwa. Ranar Talata mai zuwa, ranar Laraba, za a ci gaba da horar da su, za a ci gaba da tadribin su, in kamfin ɗinsu, za a yi kamfin ɗinsu domin a ci gaba da horar da su domin fuskantar gasa ta ƙasa da za a yi a wannan jiha. So tun daga yanzu muna roƙon ku maza da mata a ci gaba da yi mana addu'a ga jihar mu, addu'a gasar da za a yi ta ƙasa, Allah ka sa a yi ta lafiya, a ƙare ta lafiya, kuma a ci gaba da yi ma 'yan takarar addu'a, Allah ya ba su nasara gagaruma wadda ba taɓa samu. To a ƙarshe muna godiya ga kowa da kowa. Allah ka nuna mana shekara mai zuwa kamar yadda ta cewa baɗin baɗaɗa. Babu shakka wannan buri ne ɗan adam, buri ne ɗan adam. Shi ɗan adam bai kullum kullum kullum, amma kuma na san cewa bai hoyi. Dole wata rana ka waye gari kana ƙasa. To muna fatar Allah ya nuna mana lokaci mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum.